Shirin Mahangar Siyasa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa. Shiri ne da muke tattaunawa da baƙi masana masu fashin baƙi kan al'amuran da suka shafi siyasa. A yau Allah cikin ikonsa mun karɓi baƙuncin mai mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, wato Umar Faruk Saleh. Honorable, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Insha Allahu yau za mu tattauna dangane da al'amuran da suka shafi mulki ne a jihar Kaduna, farin fari tun daga can farko zuwa wannan tenure ta biyu wanda tana gargara kenan, ta kusa ta kammala kafin sabuwar gwamnati da za ta ɗora akan wannan ta ci gaba. To Honorable, kamar yadda muka yi maka barka da zuwa karo na farko, za mu sake maka karo na biyu.
Masha Allah.
Sunanka dai Umar Faruk Saleh, kuma mataimaki ne na musamman ga shi mai girma gwamna.
Insha Allah.
Kuma an dai daɗe ana tare. Ban sani ba ko akwai wani abu da ya haɗa ku tare da shi mai girma gwamna da can kafin sannan aka jawo ka yanzu ka zama.
Eh, alhamdulillahi, assalamu alaikum jama'a. A taƙaice mai girma gwamna alaƙa na da shi tana da tsawo, shekaru ne da yawa, amma ba sai na ce shekara kaza ba. Na yi aiki da shi tun a kamfaninsa na kansa ba na gwamnati ba, ana ce mata El Rufa'i and Partners, wato ma'aikata ne na quantity surveyors, inda ake harkar gine-gine da zayyane-zayyane. Sannan bayan nan da ya bar kamfanin ya koma aiki da gwamnati, na zo na koma ina aiki da shi bayan da ya gama aiki da Obasanjo a matsayin ministan Abuja. Ina aiki da shi a matsayin mataimaki har aka kai ga shiga siyasa dumu-dumu har izuwa yau.
Kenan ma tsarin gine-gine da fitar da wurare da sauransu ba baƙon abu ba ne a wajen mai girma gwamna.
A'a, ai mai girma gwamna kusan shi abin da ya karanta kenan tun daga jami'a. Sannan kuma ya ƙara karatunsa a harkan kasuwanci inda ya yi masters, sannan da harkan shugabanci da al'amarin gwamnati da har da ma harkar lauya duk ya karanta.
To na ga inda aka fi tara jama'a dama bai wuce kasuwa, makarantu da sauransu ba. Ka ga ko a lokacin mulkinsa kasuwanni sun bambanta, kusan in ce jihar Kaduna dai ta sami tsarin kasuwanni da sauransu ba a taɓa yi ba in ba wannan lokacin ba. To ka ga kenan babu mamaki kasancewan shi dama ɓangaren shi kenan ko tun farko zuwa yanzu. Ban sani ba, tunda mataimaki ne na musamman, akwai wasu gudunmuwa da kake badawa a gwamnatin shi a yanzu haka?
Eh, sosai kuwa, ai kamar yadda ka ji sunan inda nake mataimaki na musamman, kusan aikina ne ya zama cewa duk inda mai girma gwamna yake da abubuwan da yake yi, ya zama cewa ina ba shi taimako na musamman wanda zan tabbatar cewa duk abin da yake nema da yake buƙata ya kasance akwai shi a lokacin da yake neman shi, saboda a samu ci gaba wajen al'amuran gwamnati da zamantakewan al'umma na musamman da ya shafe shi.
Ka taɓa yin siyasa a baya?
Eh to, kafin fara aiki da mai girma gwamna bayan da ya bar minista, kusan siyasan da irin wacce ake yi ne, sai kuma wanda muka yi a jami'a. Don a jami'a na yi siyasa, don har na riƙe ofis ɗin da ake ce ma ofis ɗin Secretary General na students.
Kuma shi ma zaɓe ake.
Zaɓe sosai kuwa, da campaign da zaɓe, ka zo da manifesto ɗinka, duk mun yi wannan. So bayan wannan, da yake dama ni na karanta political science ne, sannan na yi masters ina a political economy and development studies. So da ni da abokanai na da abokanan aiki muna da interest a siyasance, inda kullum sometimes siyasan ba wai ta party ba, amma tunda we are political analyst by profession, kullum muna cikin siyasa ne ta daban-daban. Amma fara siyasa a jam'iyyance, zan ce na fara ne 2010, lokacin da mai girma gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i ya yi joining shugaba Buhari a CPC. Da ya zo kuma ya zo ya ga irin tafiyan da ake a CPC kafin zaɓe, bayan zaɓe da ba a samu nasarar haɗin kai tsakanin jam'iyyar CPC da jam'iyyar Ba APC ba a lokacin, da jam'iyyar ACN.
APC. ACN.
A lokacin Nuhu Ribadu ne ke takara. Manyan shugabannin wannan jam'iyyar su mai girma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, wato Bola Ahmed Tinubu. A wannan lokacin malam ya gane cewa akwai abubuwan da ya kamata a canza a siyasance, a kuma kawo waɗansu sababbin sauyi a jam'iyyance, inda aka kawo sababbin sauyi a jam'iyyar Buhari ta CPC. Aka yi renewal, wanda shi ne ya jagoranci wannan tafiyan. Aka samu aka faɗaɗa ta yanda ta wuce a wurin al'amarin da za a ce arewa ne kawai aka fi saninta. Ya jawo abokanan aikin shi da wayanda suka yarda da al'amuran siyasan shugaba Buhari. Aka girmama ta, aka faɗaɗa ta, har aka samu aka kai APC inda ake yanzu. So tun lokacin na fara siyasa, saboda mai gidana ya tsunduma siyasa, so ni ma
Barewa ba ta gudu Haka ne.
ɗanta ya rarrafe.
To daga CPC ɗin, tun da shi yallaɓai ya matsa ya koma APC ɗin, kai ma dai aka tafi gaba ɗaya.
Ai bai matsa ya koma wata jam'iyya ba. Ai CPC ne Aka yi merger, gamin gambiza kenan ake cewa ko, tsakaninta da waɗansu jam'iyyoyi kamar ACN da ina ji ANPP, har da wata ɓarayi na APGA.
aka gyara ta.
Aka haɗa aka ƙirƙiro Aka haɗaka aka ƙirƙiro jam'iyyar APC.
Aka yi haɗaka.
So gaskiya ne, da aka juya sunan jam'iyya, dama muna ciki.
Sai aka wuce gaba ɗaya. To amma akwai wasu 'yan koke-koke da mutane suka dinga yi a lokacin mulkin shi mai girma Nasir El-Rufa'i a zango na farko. Amma ba ya aka yi kuma zango na biyu ya zamanto shi ya sake wucewa da ƙuri'u masu yawan gaske? To dama waɗannan koke-koke ba su da tushe ne ko ya aka yi?
Eh, kamar yadda ka faɗa, ka san an daɗe ana yin mulki kusan in ce wani lokaci na son zuciya, wani lokaci kuma mulki na a taimaki wani ɓangare ko waɗansu ƙalilan mutane ba wai don a yi ma al'umma aiki ba.
Su ta juyawa
Wani lokaci akwai policy da ya kamata a yi wanda ya kamata ya ba da abin da ake so, manufa mai ci gaba da zai kawo ci gaba ga al'umma, wanda ba a yi ba tun can, suka taru suka cakuɗe. Shi ya sa mutane suka yi, wa'yansu daga cikin mutane wa'yanda ba su gane ba, suka yi wannan ƙorafin da kake magana a kai, saboda shi da ya zo ya lura cewa abin da ya kawo shi dama shine ya gane cewa akwai abubuwa da yawa da ba a yi yadda ya kamata ko kuma da ya kamata a yi wanda ba a yi su ba, in dai har ana neman ci gaban al'umma. Jihar Kaduna, kamar yadda muka santa kafin wannan lokacin, jiha ce wadda ke da masana'antu, masana'antu kuma suna kawo aikin yi, aikin yi yana kawo arziki. Sannan a lokacin mutane ba su kai yawan mutanen da muke da su ba yanzu. Akwai hanyoyi, Hanyoyin da aka yi su ya kamata a ce mutane na ƙaruwa, shekaru na tafiya, ana faɗaɗa su ne, ana faɗaɗa gari, ana samun ci gaban da zai yi tasiri da yawan mutane. Amma sai gwamnati kawai ta tsaya inda ake, sai dai a biya salary, sauran abubuwan kuma ko a makarantu zaka ga tun wanda aka yi zamanin Sardauna, makaranta ma wani lokaci ma kwanon makaranta ya zube, ana ruwa, yara na ciki, abubuwa dai da yawa. So da ya zo ya gane cewa dole wayansu makarantun ma filayen an cinye su, an yi kasuwa, an yi gidajen mutane, yara ba za su samu su karatu yadda ya kamata ba. So da ya zo ya ce a'a, abu ne wanda ya kamata a yi shi daidai, ba yadda ake yi ba. Sannan malamai za ka ga ya kai akwai lokacin da jihar Kaduna ta kai ga cewa malamai, ɗaukan malamai a jihar Kaduna yadda ka san poverty alleviation ne. Idan mutum ya je ya yi siyasa, wa'yansu ma 'yan bangan siyasa ne, ana so a taimaka mai, maimakon a nemi sana'a ko kuma a koya mai wani abu, sai a ce a je a sa sunan shi a makaranta ya zama malami. Wani ma ba zai je ba, wani ma shi kanshi bai gama makarantar ba. So da Malam Nasir Ahmad El Rufai ya zo ya ga cewa gaskiya wannan abin, in dai har muna son ci gaba, sannan muna da kishin jihar mu, sannan muna son 'ya'yanmu su samu madafa, sannan muna so mu competing da duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba, dole a yi shi yadda ake yi a ƙasan waje, yadda ake yi a inda ake yi, inda aka ci gaba. Ya zo ya ce a'a, malamai a duba a gani, a'a, yawan su yaya ya yi daidai, ƙara malamai a inda ya yanke aka rage malamai, an ƙara wa'yansu ne fiye da wanda aka rage. Wa'yanda aka rage, an rage su ne saboda ba fannin su ba ne, wa'yansu ma ba su ma da takardan, wa'yansu ma ba su cancanta su koyar ba, wa'yansu ma su ne suke neman a koyar da su. So mutane dole suka yi wannan korafin, wani saboda yana ganin ya rasa wannan poverty alleviation ɗin.
Da yake samu.
Eh, sannan kuma inda hanya ya bi, wani ya cinye hanyar gwamnati, ya zo ce a'a, a dawo ma gwamnati da hanyar ta saboda za mu faɗaɗa hanya. Duk kaga an yi wa'annan. So mutane suka dinga korafi a lokacin, saboda a lokacin yana ƙoƙarin saita gwamnatin ne saboda a samu ci gaban da aka samu a yanzu. Eh, so amma duk da haka da ya zo karo na biyu, waɗanda suka fahimta, suka gane inda aka nufa, ai kamar yadda ka faɗa ne, ya samu ƙuri'u masu dama fiye da yadda ake tunani.
Ya samu.
Don ma wayan suka ce a wannan lokacin ai ba zai ci zaɓe ba, saboda an yi haka a jihar Osun, wani gwamna ya zo ya ce zai canja, aka kau da shi saboda a Osun ne ko a Ekiti, a jihar Ekiti, ba Osun ba.
Zaɓen ma ba.
An yi haka, gwamna ya yi ƙoƙarin ya samu, bai samu a daidaita al'amuran ilimi, aka zo zaɓe bai samu ya dawo ba, sai mutane suka ce ai saboda ya taɓa wannan fannin ne, kuma fanni ne wanda dole a taɓa. Malam da ya zo ya ce shi idan wannan fannin da zai taɓa a gyara a saita zai sa mutane ba su ƙi zaɓen shi, alhamdulillahi zai yi saboda ya saita al'amuran ilimi, saboda al'amuran ilimi idan suka saitu za a samu al'umma ta saitu.
To amma har da haka akwai kamar misali ɓangaren shi ɗin ne dai wanda muka fara da shi, gine-gine da tsarin abin na kasuwa. Da ba a san da mall mall da ake yi a wurare ba, amma zuwan shi, Allah cikin ikonsa, kusan duk unguwanni idan ka je za ka ga waɗannan mall mall ɗin wanda ta zama kamar ƙaramin kasuwa a ko'ina. Amma abin mamaki sai kasuwannin har yanzu gashi kuma zai tafi kuma kamar ba a kammala ba.
Bari in fara daga magananka na farko. Maganan da kasuwanni ake yi, amma zuwan Malam Ahmad El Rufai, Nasir Ahmad El Rufai, an samu mall.
An samu Har supermarket ma.
Idan kai ɗan Kaduna ne, ko haifaffen jihar Kaduna ko mazaunin jihar Kaduna, especially ɗan cikin garin Kaduna daga 80s zuwa 90s, in za ka tuna bacin kasuwannin da muke da su, muna da waɗansu manyan wajen siyar da abubuwan sufuri kamar Leventis, Chalarams da sauransu. Waje ne masu kamar abubuwan da ake kira mall yanzu, wanda departmental store ne, za ka je ka sai abubuwan da kake so cikin sauƙi a cikin AC, air condition, kai parking a inda ya kamata ka siya ka fita cikin tsari. Unfortunately abubuwa suka faru, yawancin wayannan aka rasa su.
Suka ɓace.
Suka ɓace.
Da Malam Ahmad Nasir Ahmad El Rufa'i ya zo, ya san abin da ke faruwa a duniya. Ya ce a'a, bayan kasuwannin da muke da su waɗanda ba a kan tsari suke ba, wa'yansu ma sun cunkushe, wa'yansu a kan titi aka yi su, bayan su ma ya kamata a gyara su, a yi su a kan tsari. Wa'yannan mall ɗin ma a yi su saboda kasuwannin ko da ka ce an gyara su, kar su ƙara samun wannan cunkoson, yanda mutumin da ke tunanin ya je siya abu a mall zai iya zuwa mall ya siya, wanda ke son ya je kasuwa zai iya zuwa kasuwa ya siya. Kamar yadda ka faɗa, yanzu muna da mall da departmental stores da yawa a Kaduna. Da yawa fiye da tunanin mutum. Sannan muna da kasuwanni waɗanda an riga an gama su, ko kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a bayan da aka same ta kenan ba. Yanzu an tsara ta, an buɗa ta, wannan attachment ɗin an daina su, sannan kuma an gyaggyara mutane.
Benaye.
Yanzu zaka je kai siyayya, ka samu wajen parking, kai parking cikin tsari. Kasuwa a Zaria, kasuwan Sabon Gari, kasuwanni da yawa yanzu suna nan. In ka je zaka ba za ka ji kishi ba, za ka ji ƙuyan zuwa kasuwa ba, saboda za ka yi parking. In kai mai mota ne ko mashin, kana da inda za ka yi parking da kyau. Idan ma a kafa kake, za ka shiga ka fita cikin lafiya. Sannan kasuwan da kake faɗa ba a gama ba, akwai kasuwannin da ba a gama ba, very few, amma kamar kasuwan Bacci ai kusan an gama kashi kusan 90. Sannan kasuwan Baccin nan ai ba yanda take da kenan ba, yanzu an yi ta hawa hawa, an yi ta cikin tsari, an buɗe ta, akwai wajen da za ka yi parking. In short, an samu ƙarin shaguna saboda yanzu an yi shagunan har zuwa sama ne, ba kamar yadda suke da a ƙasa ba. Abuja. Sannan kuma duk wanda ke da shago a wajen, an ba shi daman ya zo ya ƙara mallakan wani shago. Wayansu wayanda ba su da shago daman suna attachment ne, duk da cewa attachment ne, su ma an ba su form, an nuna musu cewa su ma za su iya zuwa su mallaka. An baka da kuɗi, akwai mortgage da za ka iya zuwa ka samu ma ka biya.
Kenan ba sai kana da kuɗi dole sannan za ka mallaki.
A kusan yawancin ma kasuwannin da aka yi, har da kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yawanci 'yan kasuwa an haɗa, in short, gwamnati ta je to the level ɗin da ta samu wa'annan bankunan ne ma ta ce su zo su zauna da 'yan kasuwa a yi tsarin yadda ba zai takura 'yan kasuwa ba, su samu su mallaki wa'annan shagunan cikin ƙananan kuɗi.
To ya tunanin da ake na cewa ayyukan nasa kusan sun tattara ne a cikin garin Kaduna kawai?
Eh, ga wanda bai zuwa ko ina ba sai cikin garin Kaduna, in ya faɗa haka ba za ka yi mamaki ba. Amma wanda ke zagayawa, banda manyan garurrukan da muke da su kamar Zaria, wanda ka san Zaria kanta yanzu ta canza, ta zama ainihin maraya, wanda za ka ce in ka je ma wani state ɗin ma za ka iya cewa ta kai wani capital ɗin wani state ɗin. Kafancan in ka je za ka ga ayyukan da aka yi wanda ake kan yi. Sannan ba ban ce maka ma ƙaramar hukuma ba, ba ward guda ɗaya wanda ba wai abubuwan da local government suke yi ba, wanda state government ƙarƙashin jagorancin Malam Nasir Ahmad El Rufai, ba ward ɗin da ba a mata wani abu ba, ba ward ɗin da ba a ƙara mata makarantu ba, ba ward ɗin da ba a gyara makaranta ba, ba ward ɗin da ba a yi PHC ba, that is a ƙananan asibitocin fari wanda za ka je. Sannan wannan PHC ɗin da aka yi yanzu sun wuce ma irin da PHC aka sai ka je kawai ɗaki ɗaya ne wanda likita da nurse suke zaune, sai wajen da zaka je ka yanki kati, wani ma ba za ka je ka samu ma ma'aikaci ba. Yanzu har ambulance duk an bi an sassaka, an kawo kaya daga ƙasan waje an zuba. Kai, wayansu wajen ma kwantar da mutane ake yi, kamar kaga Anguwan Shanu, yanzu su har ma inda za a kwantar da mutane suke da shi. Kuma a cikin PHC ɗin nan har da gidan ma'aikata akwai.
Duk kuma tsari ne da taimakon shi mai
Da taimakon shi, kuma har da ma motocin ɗaukan marasa lafiya, wanda motocin nan su kansu in ma za ka sayi mota wanda ba a zuba abubuwan da aka zuba a ciki ba, miliyoyin kuɗi ne. To kayan da aka zuba a ciki na aiki su kansu miliyoyin kuɗi ne, amma ba inda ba a kai ba.
Amma kamar maganan manyan kamfanoni da sauransu, ba a ji mai girma gwamna ya yi magana kansu ba, sai lokacin da yake shirye-shiryen tafiya muka ji ana cewa za a yi ƙirƙiro wasu kamfanoni wanda za su taimaka ma al'umma.
A'a, ai kamfanoni da yawa ma sun fara aiki, suna kan taimaka ma al'umma, sun samar da ayyukan yi dubbai. Ba wai ya fara magana akai ba ne, wataƙila yana magana abin da za a ƙara ne akai. In ba haka ba, a nan baya da gari ba da nesa ba, ai in ka duba Olam, in ka je ka duba hidima da sufuri da zirga-zirgar da ake yi, Banda ma'aikatan motoci da masu lodi da masu siya da siyarwa da manoma da suke kawo kaya da masu sai da pure water da masu sai da Coca-Cola, kai ka san cewa biliyoyin kuɗi ake sarrafawa a wajen. Sannan kuma in ka je Zaria akwai irin wannan masana'antun. Idan ka je ta wajen Kaciya, an raya wajen jinja, sannan ana kan buɗa ta. Idan ka zo nan Rigacikun, ga wajen da Dangote yake motoci, ga Pan kanta an taimaka mata, yanzu sun tashi ba ma Peugeot kaɗai Pan suke ba, yanzu har da wayansu motoci suke yi. Akwai mutane kuma da aka taimaka ma wayanda akwai wani abu da ake cewa start up program, wanda already ma wayansu su ma sun fara buɗe ƙananan masana'antunsu. So ina ji a maganar da kake faɗa kana nufin cewa malam yana maganar kamfanoni za su ƙara shigowa ne.
Ba
Eh, ba wai cewa me za a yi ba.
Ake tafiyar da su ba.
An wuce wannan.
To amma kan ban ba dawowa da kai baya nake son na yi ba, akwai maganan koran malamai da ake magana, wanda a watan Yuni shekarar da ta gabata an kori malamai sama da 2,000 da wani abu. Waɗannan malaman kuma ba a tashi dawowa da su ba sai da mai girma gwamna yanzu zai tafi sannan aka dawo da 1,000 da wajen 600 da wani abu. Amma me yasa da aka dakatar da su har sai lokacin da mulkin shi ya ƙare?
Masha Allah. Da ka ce mai girma gwamna ya dawo da mutanen nan kafin zaɓe, da na san tambayan da zaka yi shi ne a ƙarshe zaka ce ba kwa tunanin cewa ba ka tunanin mutane za su yi tunanin cewa saboda an zo gaban zaɓe ne To amma sai ya zama cewa cikin ikon Allah da kuma shi experience ɗin mai girma gwamna, a lokacin da bai buƙatan ƙuri'an kowa a matsayin ya zama gwamna ko kuma wanda yake son ya zama gwamna a Kaduna ne aka yi wannan.
ya samu ya ci.
Kuma mutanen ba wai an dawo da su saboda siyasa ba ne, a'a, an ba su opportunity ne su je su gyara abin da ba su da shi. Aka musu exams, bayan sun faɗi wancan aka sake musu tunanin cewa za su je su ƙara ƙarfafa kansu. Daga cikinsu akwai waɗanda suka ci wannan jarabawan suka nuna cewa eh, yanzu mun yi shiri, mun shirya mu zama malamai, mu koyar da yara a cikin al'umma, ba kamar da yanda kara Biti kawai za ga mutum bai da experience ɗin.
zube haka.
Waɗannan su zo sun yi jarabawa ne, jarabawan da suka yi ne da suka ci a kuma lokacin da ya kamata su dawo shine aka dawo da su, ba wai dan siyasa ko wani abu ba. Abin da mai girma gwamna yake inda dan siyasa ne Suka cancanta.
Sai da suka kawo karatu suka cancanta.
Inda dan siyasa ne da sai a ce ai zai yi lokacin da ake shirin shiga zaɓe ne, sai a ce ai yayi dan shirin shiga zaɓe.
To amma akwai wani abu makamancin wannan, kamar misali hukumar KASTLEA da ta tsaya tana kama mashina da babura da kekuna na keke napep da sauransu. An ɗauki tsawon lokaci ba a dawo da su ba, amma lokacin da zaɓen ya kusa an ce musu zo su kwashi kayansu kuma ba tare da wani sharaɗi ba.
A'a, ba haka ba ne. Kuma yadda ka faɗa akwai sharaɗi. Sannan kuma wannan maganar da kake faɗa an yi shi kafin zaɓe ne. Aka gindaya musu sharuɗa na abin da za su cika kafin su zo su ansa mashinansu.
Eh, amma me hikimar karɓa ɗin da dawowa da shi?
Sannan aka musu tsari. Eh, a lokacin in ka tuna abin da ya faru, ana fama da yanayin tsaro. Abin ya ɓaci, wanda kuma kowa ya san cewa yawancin wayannan 'yan ta'addan da 'yan bandits ɗin nan suna amfani da mashina sosai.
Na gane.
Sannan kuma akan yi kidnapping mutane da mashina sosai. Banda kuma wani lokaci su ma masu mashina akwai tsarin da aka musu wanda ba su cika ba. So abin da yasa aka yi wannan dakatarwar da su aka dakatar da su kenan.
Hankali ya kwanta.
Sannan kuma yanzu alhamdulillah an samu ci gaba sosai a fannin tsaro. Sannan kuma an fito da tsari na musamman da in suka cika wannan sharuɗan sai ka zo ka ɗauki mashin ɗinka.
Ka samu.
Alhamdulillah.
To jama'a masu kallon mu, kada ku shagala, muna tare cikin wannan shiri na Mahangar Siyasa. Za mu je mu ɗan huta, mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Alhamdulillah, yau gani a tashar Kausin TV da ke nan babban birnin jihar Kaduna, da ke tana watsa shirye-shiryenta kuma ko ina a duniya ana iya kalla. Na zo ne da niyan ganewa idona, musamman kuma in yaba Da irin yadda suke gudanar da shirye-shiryensu. Wato na yi duba da irin tashoshin da muke da musamman a arewacin Najeriya, ta fita daban da saura, domin waɗansu daga cikin tashoshin akwai wani ɓangare guda ɗaya da suka ɗauka ne, ba sa kula da waɗansu ɓangarori wanda yake jama'a suna da buƙatu na su ma a riƙa haska su akan waɗannan dalilai. Akwai tashar da zaka ga buƙatunta ko kuma abubuwan da take haskawa daga na nishaɗi ne kawai, sai na abubuwan da suka shafi labaran wasanni da sauransu, amma ba sa sanin abin da yake kai da kawo na abin da ya shafi rayuwarsu da siyasar da suke ciki da yadda ake mulkansu, wato a gwamnatance. Ba su da labaran abin da yake faruwa na kasuwanci da me ke kaiwa ya kawo a ƙasashen duniya da sauransu. Yau na yi alfahari da zuwa na wannan tasha, kuma kamar yadda na faɗa, daga cikin abubuwan da suke bani sha'awa shine musamman shirye-shiryensu na yara. Sun sa waɗansu daga cikin shirye-shiryen a daidai lokacin da lallai zaka ce yaro zai iya tsayawa ya kalla, saɓanin yadda waɗansu tashoshin zaka ga an sa shirye-shiryen yara misalin ƙarfe 12n dare ko ƙarfe 2 na dare, inda ba yaron da zaka ce ka bar shi ya zauna a irin wannan yanayi yana kallo. Kaga daidai gwargwado sun yi tunani, kuma bisa alamu kenan akwai ƙwararrun ma'aikata da masu nazari akan abin da jama'a suke buƙata. Don haka nake alfahari da wannan tasha, kuma daidai gwargwado ina kira ga musamman magidanta, ko maza ko mata, su mai da hankali su ma wurin kallon wannan tasha, musamman a daidai wannan kaka ta siyasa da ke tunkaro mu a Najeriya, don sanin ina ne Najeriya ta sa gaba, ina ne al'amuran tsaro suka citira, ya za a yi a kawo gyara da sauransu, musamman yadda ake gayyato masana su ba da bayanai kuma su ba gwamnati shawara.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa bayan hutun rabin lokaci da muka tafi. Kada ku manta muna tare da bakonmu na yau, wato Umar Faruk Saleh, mataimaki na musamman ga mai girma gwamna Malam Nasiru El Rufa'i. Ranka daɗe, barka da dawowa.
Barka ka dai.
Mun ɗan kafin mu je hutun rabin lokaci mun tattauna wasu al'amura waɗanda suka shafi siyasar shi mai girma gwamna. Daga ciki akwai matakan da ya ɗauka wanda kusan yadda ake bayani bai lura da mutum ya ji daɗi ko kar ya ji daɗi ba, matuƙar dai ya san abin zai amfani al'umma. Wanda shi kamar ma'aikaci ne na al'umma, wanda dan al'umman ya zo kuma aikin dan su yake yi. A maganganun da ake ta yi kenan, baka ganin wannan ya so ya kawo tarnaƙi wajen samun dawowan APC kujerar mulki a wannan karan?
Eh, kamar yadda ka faɗa, ba wai bai damu da mutane kar su ji daɗi ba ko su ji daɗi akan policyn da yake yi, a'a. Farkon abin da za ka duba a matsayinka na wanda al'umma suka baka amana shine meye za a yi wanda ba yau ba ba gobe ba har 'ya'yanmu za su samu amfani shi, su samu ci gaba. Ba wai kawai yau ka zo ka yi abin da za a sha ruwa a ci a tashi ba. Baka damu da abin da zai faru gobe da jibi ba. Kuma in ka tuna lokacin da ya fara zuwa neman takara, da ya zo ya takara ya fara neman gwamna a Kaduna, abin da ya fara faɗa shine idan zuwan mu alkhairi ne, Allah ya tabbatar, idan ba alkhairi ba ne, Allah ya ba wanda zai zama alkhairi ga mutanen Kaduna, jihar Kaduna. Bayan an wuce wannan, Allah ya tabbatar da shi a matsayin zababben gwamna, ya zo ya ansa kujera. Akwai abubuwa da yawa da ya zo ya tarar wanda su ne kusan dalilin da ya sa har ya zo ya nema takaran, saboda yanayin yadda ake abubuwa wanda ba kwatankwacin yadda ake yi a ƙasashen da suka ci gaba ba. To in kana son ci gaba, dole ka bibiyi wayannan abubuwan, a duba tsarin da zai kawo ci gaba ga al'umma, ba abin da kawai za a ci kifi a tashi ba, gobe kuma a je iyo ba a samu kifin da aka kama ba. So abin da yake nan kusan policyn shi yakan duba amfanin da zai ma al'umma, ba wai tsiraru ba. Ko da kai abokin shi ne ko kuma wani na kusa da shi, idan dai abin da kake so a yi ba zai zama alkhairi ko kuma ba zai amfani na al'umma gaba ɗaya ba, kai ma ka san ba za ka matso da wannan request ɗin kusa da shi ba. So kusan shi policyn shi yana yin policyn da za ta amfani al'umma. Yawancin policy ɗin, alhamdulillah, an fara ganin su, amma waɗansu policyn da waɗansu ayyukan da ya yi, amfanin su za a dinga ci, za su dinga ƙaruwa daga nan har fiye da shekara, in rage maka ce 50, in ban ce ma 100 ba, za su dinga Fitar da kansu, suna ƙara yaɗo.
Wanda kuma shine dai tushe ɗin.
Eh, to amma
To amma akwai wasu abubuwa ne wanda shi mai girma gwamna ya yi wanda ya bambanta shi da sauran gwamnonin da suka gabata?
Eh, da yawa. Kusan kamar yadda na faɗa a baya, wanda ya san Kaduna shekaru da dama ya san cewa Kaduna gari ne na hidima, Kaduna gari ne mai arziki da yalwa, Kaduna gari ne na zaman lafiya da ake zamantakewa tsakanin al'ummomi, tsakanin ƙabilu, tsakanin mabiya addinai daban-daban a waje ɗaya, a kasuwa ɗaya, a makarantu ɗaya, a asibiti ɗaya. Amma kafin zuwan shi kusan ya zo ya tarar da akasin haka, inda kusan Kaduna ta rabu kusan kashi biyu, wayannan ƙabilun na can, wayannan mabiya addinan na nan gefen. Kusan hanyoyi sun lallace, Kaduna ta ƙaru, ta cunkusu, Zaria, Kafanchan duk sun wargaje, makarantu sun lallace. So dole da ya zo sai shi yasa zuwan shi kusan shekaru 2 da ya yi, ya yi studying abubuwa, ya buɗe abubuwa, duk da dai ya zo da blueprint, shi yasa abin ya zo mai cikin sauƙi. Akwai manifesto, ya riga ya fahimci menene damuwan Kaduna, so shi yasa aka bi a cikin tsari.
Fannin shi.
So alhamdulillah, abin da ya zo da shi na daban wanda ba irin yadda aka saba ba, mun gani a ƙasa. An ga ci gaba, sai dai mutum ya ce yana neman ƙari, amma ba ya ce ba a mai ba. Ba anguwan da ba a taɓa ba, ba local government ɗin da ba a taɓa ba, ba gunduman da ba a taɓa ba.
To an ta yi koke-koken cewa kudancin Kaduna sun samu kamar rashin kulawa da kau da kai na shi mai girma gwamna. Amma kuma da aka zo zaɓe, na yi mamaki da na ga ƙuri'un da suka fito daga wuraren, wanda yake ƙuri'u ne masu yawa gaske gaskiya. Ko da APC ba su ci ba, amma dai za ka ga da kaɗan ne wasu jam'iyyun suka fi su. Kenan ya nuna ko su ɗin sun yi marhaban da madalla da mulkin nasa ko a lokacin.
Kaga sun ba masu wannan ƙorafin ansa kenan.
Tun da Akwatin zaɓe.
akwatin zaɓe. Inda wani dama saboda yana neman zaɓe, yana neman a zaɓe shi, zai faɗi magana duk yanda ya ga dama. Wani ma bai ma taɓa zuwa wajen da yake magana a kai ba. Amma duk wanda kamar yadda na gaya maka, ba kudancin Kaduna ba, ba anguwa ward ɗin da Malam Nasir Ahmad El-Rufai bai taɓa ba.
Bai ta da alheri ba.
Da alheri ba, babu. A fannin ilimi, a fannin lafiya da ci gaban al'umma. So su sun ga wannan, sannan kuma sun amfana. So dole dama a ko'ina ka je akwai 'yan jam'iyyu daban-daban, kuma kowa zai je ya zawarci. Amma dai yawanci sun nuna cewa sun amfana, sun kuma gode, tunda irin ƙuri'un yadda aka samu, akasarin yadda ake samu da gap ɗin wannan karan kaga an kulle shi.
To abin da ake cewa, kar Allah ya kawo ranar yabo. Ba yabon ne ba a so ba, saboda wanda za a yabe shi ya riga ya yi gaba. To yanzu ga kusan shi za a ce mulkin nashi na gargara, tunda zai tafi ne, kuma wani sabon kuma mulki za mu fuskanta a yanzu. Me kake sa rai a wannan mulkin da za mu shigo yanzu?
To, mutanen Kaduna, alhamdulillahi, kun yi zaɓe, sannan kuma kun nuna cewa kun ji daɗin abin da aka muku, kuna son a ci gaba da haka. So inda aka ce wani ne ko kuma wata jam'iyya ta ci wannan zaɓen, shine za mu koma mu dinga tunanin me zai faru. Amma ba wai kawai jam'iyyar APC ba ne ta ƙara ci, a'a, shi gwamna mai zuwa kusan gaba ɗaya abubuwan da aka yi na ci gaba tare da shi aka yi. Ya san manufan gwamnatin nan da take kai, ya san direction ɗin da aka bi, ya san inda ake so a je, ya san inda aka tsaya. So zai ɗaura a nan saboda shi ba kurma ba ne, ya riga ba kuma makaho ba ne a gwamnatance, ba kuma makaho ba ne a abubuwan al'amarin gwamnatin nan. So zai zo ya ci gaba daga inda Malam Ahmad Nasir El Rufai ya tsaya. Sannan kuma insha Allahu, kamar yadda ka faɗa, ka Allah ya kawo ranar yabo, insha Allahu za a ce ai kamar yadda Malam Nasir Ahmad El Rufai ya yi, shi ma Malam Dr. Uba Sani ya ɗaura kuma yana ci gaba daga inda aka tsaya.
To yanzu kai za ka bi shi mai girma gwamna ne zuwa tarayya in Allah ya sa ya tafi, ko kana ganin akwai gudunmuwar da za ka ba ma jihar?
Kaduna garinmu ne.
An haife mu Kaduna, mun tashi Kaduna, mun girma Kaduna. Duk inda muka je, Kaduna gida ne. Duk inda muke, duk inda aiki ya kai mu, kamar yadda na gaya maka, duk da ni ɗan Kaduna ne, haifaffen Kaduna, dawowa na aiki Kaduna, na dawo ne tare da mai girma Malam Nasir Ahmad El Rufai, wanda mun daɗe muna aiki, ina aiki da shi tun ina aiki da kamfanin shi, na zo ina aiki directly da shi, kuma har a yanzu directly nake aiki da shi. Shi yasa office ɗina office ɗin personal assistant ne. So duk inda nake kaman ina Kaduna ne, kuma duk abin da zan yi ko a Kaduna ko a Abuja, duk inda nake, insha Allahu gwamnati, tun da dai gwamnatin APC ne kuma gwamnatin Malam Distinguished Senator Uba Sani ne, gwamnati tamu ce, za mu ba da gudunmawanmu, za mu ba da taimakonmu, kuma insha Allahu yadda muka bi mutane cewa a zaɓi wannan gwamnatin, ba za a ji kunya ba.
Akwai abin da aka dinga yaɗawa a kafofin sadarwa, ban san gaskiyar maganan ba, amma tun daga ka ina gani da sauƙi, wanda shi mai girma gwamna yanzu Malam Nasir El-Rufai yake cewa in rushe-rushe ne wanda zai zo yanzu sai ya fi shi rushe-rushen. Sannan kuma sai gashi an zo ana cewa shi mai girma Uba Sani kenan a yanzu ya zai bambanta da shi mai girma Nasiru El-Rufai. Ban san gaskiyar maganganun ba, ko ya za mu haɗa maganganun guda biyu?
Eh to, ka san in rushe-rushe ne zai zo ya yi, wani irin rushe-rushe ne Malam Nasir Ahmad ya yi? Malam Nasir Ahmad El Rufai ya bai rusa wa mutum gida kawai haka nan ba, bai tashi daga bacci ya ce kawai a rusa gida. A'a, ai gidan da aka rusa gidan da bai kan tsari ne. Duk wani abin da aka yi revoking abu ne wanda ya yi violating tsarin da gwamnati ta yi, ba wai wanda Malam Nasir Ahmad El Rufai ya yi ba. Kuma kowane mai son ci gaban al'umma idan ya zo haka zai yi. Sannan abin da Ba gwamnati ke yi ba mutum yake, kuma gwamnati ya kamata ya yi abin da ya kamata ne.
gwamnati ke yi ba mutum ba ne.
Kuma abin da ya kamata ne aka yi. An zo an rusa shagunan mutane da aka, kaman mu ɗauki misali nan Alkali Road, an yi rushe-rushe. Titi ne da guda ɗaya, ba za ka taɓa tunanin cewa za ta iya zama titi biyu ba. Yanzu ba titi biyu ba, har da fulawa a gefe. Shagunan da aka samu yanzu, akwai ma shagunan da aka yi a gefe wanda is in form of mall, wanda ma ya fi ƙarfin yawan shagunan da aka rusa. Duk an ba su, an nuna musu su koma wajen, kuma za su koma wajen. So gari ya yi kyau, an kuma buɗe gari. So idan Uba Sani ya zo ya rusa inda aka yi ba kan tsari ba don ya gyara gari, ya buɗe gari, ai ba Taimakawa aka yi, ba wai ɓatanci ba.
An taimaka ma al'umma.
So abinda mai girma gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufai yake nufi da zai yi abin da ya fi wanda na yi, saboda yana da tabbacin cewa zai zo ya yi abu kan tsari, shi ma kan doka, sannan kuma don ci gaban al'umma.
Na ga wasu waɗanda shi mai girma gwamna ya jawo su ya tafi da su a tsarin mulkinsa, shi Malam Nasir Ahmad El-Rufai, sun zama 'yan siyasa yanzu.
Mun zama 'yan siyasa yanzu.
To, kun zama 'yan siyasa. Ina son in tambaye ka ne ko akwai yiwuwar ka fito takara nan gaba?
To, magana ka ce nan gaba. Nan gaba sai Allah, amma dai ba na tunanin takara nan kusa ko takara ma dai a yanzu. Abin da nake tunani shine aikin da ke gabana da kuma amanan aikin da ke gabana na zaman tare da nake yi, wanda kusan zama ne na ɗa da uba tsakanina da mai girma gwamna Nasir, Malam Nasir Ahmad El Rufai. Abin da nake tunani yanzu shine yanda zan ci gaba da taimaka masa a duk inda ya samu kansa, a duk al'amuransa. In taimaka masa da abubuwan da ya kamata in taimaka masa a matsayina na mataimaki na musamman, ya samu ci gaba, sannan ya tabbatar ma al'umma ci gaba da abubuwan da yake yi.
Ko a alaƙarka da mutane akwai abin da ke nuna cewa yanzu ka shiga siyasan sosai kuma kana taimakawa?
Eh, sosai sosai. Kaman kaga 2014 da muka zo, kusan a siyasance na matse a sama ne, a state na matse, ban sauka ƙasa ba.
Duk da dai a matakin jihan akwai abubuwa da yawa da aka yi da ake yi. Sannan kuma kamar yadda nake personal assistant, dole ya zama ina kusa da mai girma gwamna saboda taimaka mai da abubuwa wanda can sama ai tafi ƙasan. Ba wai Yawwa, gaba ɗaya.
tafi ƙasa ma al'umma ne gaba ɗaya.
Inda tafi nake, abin da nake nufi da tafi ƙasan kenan. So amma da aka kai aka kai haka, muka dinga saukowa mataki na ƙaramar hukuma, mu tabbatar cewa an sa wayanda suka kamata, mu ba da shawara inda abin da ya kamata a mutane, sannan inda ya kamata mu ɗauko wayanda muka sani za su iya taimakawa, mu ba da shawara akan abin da za a yi. To amma kaga wannan karan kusan ni ne aka ba alhakin gunduma na gaba ɗaya. Dan tsarin da aka yi shine kusan duk wanda yake kusan shine babba a gunduma, shi yake aka jagorantar wajen tabbatar da cewa an samu zaɓe a jam'iyyance, an zaɓi duk 'yan takarar da muka saka. So na sako ƙasa sosai sosai, ba a gunduma kaɗai ba, har layi layi, akwati akwati, anguwa anguwa. Sannan duk kusan 'yan siyasa, 'yan jam'iyyarmu gaba ɗaya mun yi aiki tare tun daga gunduma zuwa matakin ƙaramar hukuma har zuwa matakin jiha har zuwa sama da jiha. So kaga siyasan tun daga grassroots ne har sama.
Aka ɗauko har sama. To ko tun da yanzu dai kamar yadda muke magana mun bar gwamnati, tun da tsohon gwamnati tana tafiya, sabuwar gwamnati tana shigowa a yanzu. Akwai wasu muhimman ayyuka da kake tunanin cewa yanzu sabuwar gwamnati za ta mai da hankali kansu idan Allah ya sa ta fara mulki?
Kamar yadda kowa ya sani, duk wanda ke jihar Kaduna ya san cewa Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya yi ayyuka da yawa, musamman ma ayyuka da suka shafi gine-ginen kasuwa, asibitoci, makarantu, hanyoyi da kuma ingancin ma'aikatan wayannan fanni. So yanzu mai girma gwamna Distinguished Uba Sani idan ya zo, na tabbata zai ɗaura ya ci gaba da wannan, sannan kuma ya ƙara buɗaɗawa, ya faɗaɗawa. A cikin abubuwan da zai faɗaɗa, na tabbata zai tabbatar kasuwan da za a je bayan an gina kasuwan, kasuwa ne waɗanda za a samu abubuwan da za a siya a wajen, sannan kuma mutane kansu za su samu insha Allahu masaruhin da za su je kasuwan su abubuwa, sannan kuma da wayansu abubuwan da ba za a rasa ba wanda na tabbata zai yi.
Zama kamar maganar kasuwan nan, waɗanda ke zazzaune a kasuwanni za mu ga talakawa ne. Dan jarin nasu ba wani na abin a zo a gani ba ne. Ban sani ba idan gwamnatin da za ta zo yanzu akwai tsare-tsaren da za ta yi wanda kuɗin kama wanda shi talaka zai yi na wannan mall mall da aka buɗe a yanzu, inda talakan na da shi ƙila da ya yi wani abin nashi na musamman.
Eh to, ai in ka duba tsarin mall, tsari ne wanda international standard ne za a kira shi yanzu, tunda kowane maraya cities kenan za ka ga suna da mall mall, sannan kuma akwai kasuwanni, neighborhood centers, sannan kuma akwai community market. Akwai tsari kala-kala, ya danganta da abin da za ka siya. Idan wataƙila kana son ka je ka siya reza ne ko ɗan brush guda ɗaya, ko kana son ka je ka sayi biredi ko wani abu dai wanda ka san ba sai ka tafi mall da ke da nisa ba, ba sai ma ka je wataƙila Abubakar Gumi Market ba, wataƙila akwai neighborhood kusa da kai, kawai sai dai ka je ka ɗan shiga ka siya. So duk matakin kasuwancin mutum, wannan gwamnatin mai ci a yanzu ta yi providing shaguna a duk inda aka rusa kasuwa. An yi shaguna kala-kala, girman shago daidai da irin kasuwancin da za ka yi, sannan kuma rangwamen kuɗin da za ka iya biya. So dama akwai wa'yansu wa'yanda suke ciki wa'yanda dama ba ma shagonsu ba ne, amma suna haya ne. So yanzu aka nuna cewa ma akwai ƙaramin shago wanda dududu za ka ɗan sa teburinka ne da ɗan abu kaɗan, ma jarin kuɗi na ɗan kuɗi kaɗan ne. Akwai murfi dai da za ka rufe, dama kayanka wataƙila cikin akwati yake, ba wani kuɗi ba ne. Wanda akwai tsarin da aka yi wanda 'yan kasuwa za su iya zuwa su samu bankuna. Akwai bankuna na musamman Wanda za su biya musu wannan kuɗin, sannan kuma musu tsarin yadda kusan kuɗin da za su dinga biya zai zama ma kusan kamar yadda suke haya ne da kuɗin bai wuce kusan haka ɗin ba. Kuma daga baya ma su zo su mallaki shagon, tunda wannan karan ba haya suke biya ba, suna biyan kuɗin shago ne ya zama nasu. So kaga an taimake ka ne, da kana biyan haya wataƙila 200,000, kuma kullum ka dinga biya kenan, shago ba zai taɓa zama naka ba. Amma yanzu an ce a'a, kawo wannan 200,000 ko kuma 210,000, bayan shekara kaza shago ya zama naka. To ai kaga wannan tsarin shine mafi
Taimako ne ma. To yanzu ko kana da wata addu'a da ko kuma fata da za ka yi ma jihar Kaduna gaba ɗaya, da yadda kake tunanin rayuwar jihar Kaduna da mutanenta gaba ɗaya za su canja insha Allahu a wannan sabon tsari da za a shiga?
Fata na ga jihar mu ta Kaduna da ƙasa baki ɗaya, amma in fara da jihar mu ta Kaduna, ina fatan in ga jihar Kaduna ta samu ci gaba da za a dinga cewa ai ta kai ko kuma ta kusa zama Dubai. Ya zama cewa mutane sun samu aikin yi, an samu ma'aikata, masana'antu da kuma zaman lafiya da zamantakewa tsakanin mutane daban-daban. Yanda wani zai zo daga kudu, daga arewa, a musulmi, Kirista, duk a zauna waje ɗaya kuma a yi zaman amana, zaman lafiya da kuma yalwan arziki. Sannan kuma irin wannan fatan shi nake ma ƙasa Najeriya baki ɗaya.
A ƙarshen ƙarshe, akwai shawarwarin da zaka ba ma su waɗannan 'yan takara da aka zazzaɓe su?
Eh to, in dai mutum ya fito takara ko ya yi takara tsakani da Allah ne don kuma ci gaban al'umma, to ga abin da al'umma suka ce, ga zaɓinmu, ga wanda muka zaɓa. Sun nuna cewa ba wai sun ƙi ka ba ne, tunda kai ma ka ɗan samu wani saboda ko da guda ɗaya ne, akwai mutum ɗaya wanda ya nuna cewa yana buƙatan irin salon mulkin ka ko kuma ya yarda cewa za ka iya mulki yanda yake so. So kaga sun samu daidai abin da suka samu, amma ba su samu abin da ya kai wani wanda Allah ya ba wannan mulkin ba. Su zo su taru, su haɗa kai, su taimaka ma jihar Kaduna. Wannan jihar ce tamu gaba ɗaya, ba wai yanzu an wuce maganan fati. In suna da shawarwari ko kuma suna da wani blueprint ɗinsu da suke tunanin cewa sun yi dama sun ajiye, su kawo a haɗa a tace a taimaka ma jiha saboda al'umma baki ɗaya, ba wai a tsaya ana ƙorafi da hayaniya ba. An riga an yi siyasa, an wuce wannan wajen.
To, Umar Faruk Saleh kenan a cikin shirin Mahangar Siyasa. A madadin shi babban bakon namu na yau, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar, nake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sada mu da ku mako mai zuwa da kuma bako na musamman. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Shirin Mahangar Siyasa. Shirin Mahangar Siyasa.